Abu na biyu, wato wasu abubuwa ba su kai a kula su ba, ba su kai a kula su ba. To amma bai kamata karka ɗauka kai kaɗai ne ka fahimci daidai, mutane ba su fahimta ba. Mutane da yawa wasu abubuwa suna faruwa, mutane da yawa suna gaya mun dole fa mu yi magana, dole a yi magana. To ban so in mai da su su ba su da wayo, ni ne mai wayo, ko su ba su sani ba, ni ne na sani. A tsari na farko dai, ba na son kare kai, don baya cikin abin da ya kamata. Wato in ka sa kana da aiki a gaba, mutane za su yi ta. Amma ɗaya daga cikin shehunanmu, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa idan kana cikin tafiya sai yara suka watsa maka ƙazanta, ba za ka juya ka ɗibi ƙazanta ka watsa masu ba, saboda yara ne ko mahaukata ne. Amma mafi ƙarancin abin da za ka yi in kana da hankali, za ka wanke ƙazantan a jikinka. Ka ci gaba da tafiya da ƙazanta don yara ne suka watsa, to shi kuma ba aikin mai hankali ba ne, kai ma ka zama irinsu. Mafi ƙarancin abu ka wanke wannan ƙazantan. A ƙazafi da ƙirƙiran magana a jingina wa mutane, wannan da'abi ne na ƙananan mutane. Kuma idan kana tafiya a rayuwa, kana aiki, ba abin da ba za ka ji ba. Shehunmu yana cewa abin da kaɗai ba a yi masa, sharrin kaɗai da bai ji an masa ba, bai ji a kunninsa an faɗi a kansa ba, shine a ce yana da ciki, yana da juna biyu. Saboda shi namiji ne, ya san wannan sharrin, su ma masu yi sun san ko sun yi ba wanda zai yadda. A wancan lokacin, kila yanzu da ilimin zamani ya ci gaba, ake mai da maza mata su ɗauki ciki ɗin, kila da irin wannan lokacin da ne ya zo da kila an masa irin wannan, Allah ya kare mu. So haka in kana rayu ba abin da ba za ka ji ba a kanka da kan wasu daga cikin bayin Allah. Wasu suna yada wasu labarai, suna ɗaukan hotuna na suna sawa tare da labaran, wanda labaran ba su da alaƙa da hoton. Kila suna haka da niyan ɓatanci ne, kila suna haka da niyan su tara wa kansu mabiya ne, wato masu bin post ɗinsu, masu karanta abin da suka rubuta. Kila suna haka don suna ganin wannan zai zama dalilin fitinan wasu a cikin addininsu. Watan kila wannan ya sa wasu masu raunin imani a cikin musulmai a zatansu su sami fitina a cikin addininsu. To ko meye niyyansu dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya san su, ya san niyyansu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsu da abin da ya dace da laifinsu. Akwai abin da ma ba buƙatan watan raddi ko tsayawa cewa wallahi ba haka ba ne, ba buƙata. Amma dai muhimmin abu shine ko menene niyyan masu yi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san su, shi ya san menene niyyan su, kuma muna roƙon Allah ya maganin su gwargwadon niyyan nasu. Inda dan tani ne, wannan bai kai abin da zan waiwaya ba, bai kai ba. Amma kamar yadda na faɗa, manya da dama suna ta magana cewa a yi magana, kar a bari, a yi magana. To ina fatan wannan maganar nawa ya wadatar. Sannan kuma ina tsoron wannan ya zama dalilin da za a fitini wani komin ƙanƙantansa a cikin addininsa. Watan ya zama wani dalili da za a wannan zai zama fitina ga wani musulmi, ko wane ne shi, sawa'un fitinan ta hanyar ƙiyayya ga bari ne, watan zagin wanda yake innocent, Allah ya kama shi da wannan laifin, ko a'a na hanyar raunana masa imaninsa ne, shine mafi muni. Allah Ubangiji ya kare mu. To dalilin waɗannan kila babu laifi a yi magana, amma in ba don haka ba, irin waɗannan abubuwan suna cikin abin da bai kamata ma a waiwaye su ba kwata-kwata idan an gansu ko an ji su, musamman su kansu wanda suka yi makircin ba su ambaci sunan mutum ko sun nuna iyaka dai suna kirkiran wani hoto da suke zaton hoton idan suka sa shi zai jawo masu, zai jawo attention, zai tara masu traffic a ganinsu. Allah Ubangiji ya kare mu.
A iyakan abin da zan faɗi kenan. Idan da tambayoyi ɗaya biyu kuma za mu bar abin da ya rage don tambaya.